Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. Inda a cikin kanin labaran na namu na yau za ku ji cewa APC ta zama ta 'yan arewa matsawar ta hana ɗan kudu takara a shekarar 2023 a cewar Rochas Okorocha. Har yau kuma taron Majalisar Ɗinkin Duniya, 'yan Najeriya sun yi zanga-zanga a birnin York kan makomar ƙasar. Rikicin Boko Haram ya laƙume rayukan yara 300,000 arewa maso gabas, in ji binciken UNICEF. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an daƙile yunƙurin juyin mulki a Sudan, a inda a ɓangaren wasanni ba na fargaba kan makomata a Barcelona a cewar Koeman. Kanin labaran namu kenan. Domin sauraron cikin kusi daki-daki, ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. A yayin da ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ke ci gaba da jaddada matsayinta na cewa ba za a tilasta wa 'yan arewa siyasar karɓa-karɓa na dole ba, su ma 'yan kudu na zaune daram kan matsayinsu na mayar da shugabancin Najeriya bayan wa'adin shugaba Buhari yankin nasu. Ko a ƙarshen makon da ya gabata, gwamnonin yankin kudu a taron da suka yi sun sanar da matsayar cewa ya zama wajibi a mai da ragamar mulki zuwa kudancin Najeriya da za shugaba Muhammadu Buhari ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Sai dai kuma kakakin rundunar ƙungiyar dattawan Arewa wato NEF, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya ce wannan ba sabon wani abu bane, sun saba ganin irin wannan barazana ta dole a mayar da mulkin Najeriya kudu kuma ba su tsoronta. Yana mai cewa idan ana son abu a wurin su, a bi su ta hanyar da za su iya yarda idan sun ga ba za a cuce su ba. A wani ɓangare kuwa, Sanata Rochas Okorocha mai wakiltar mazaɓar jihar Imo ta yamma a majalisar dattawa ya ce idan ba a bar yankin kudu ya samar da shugaban ƙasa a shekarar 2023 ba, jam'iyyar APC za ta zama jam'iyyar siyasa ta Arewa. Ya kuma kalubalanci yankin kudu maso gabas da su gabatar da kwakwaran dalilin da za a amince don kabilar Ibo ya zama shugaban ƙasa na gaba. Jaridar Daily Trust ta rawaito shi yana faɗar hakan a wani taro mai taken tattaunawa da Owele Rochas Okorocha a bikin cikarsa shekaru 59 wanda ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja ta shirya. Wasu 'yan Najeriya sun gudanar da zanga-zangar nuna goyon bayan ƙasar ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunƙulalliya da masu neman a yi zaɓen raba gardama a gaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na Amurka. 'Yan Najeriya sun gudanar da zanga-zangar ne a gaban ofishin jakadancin Najeriya da ke kusa da ginin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 76 da zimmar duniya ta shaidi halin da ake ciki a ƙasashen nasu. Shugaban masu zanga-zangar san Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya, Malam Hassan Sallau Jibiya, ya ce wannan zanga-zangar sun yi ta ne domin su fito su nuna goyon baya ga ƙasarsu Najeriya da kuma kira gara a zauna ƙasa ɗaya al'umma ɗaya da a ce za a raba ƙasa kashi-kashi. A nata ɓangaren, Reverend Mrs. Folinso Arleba ta ƙungiyar Yoruba Nation ta ce zaman Najeriya dunkulalliyar ƙasa wata yaudara ce, kasuwanci ne ake yi da ƙasa saboda yarjejeniyar shekaru 100 da ta haɗa da ɓangarorin Najeriya wuri guda a shekarar 1914 ta ƙare a shekarar 2014, shekara 100 sun cika cif. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa mayaƙan ISWAP reshen yammacin Afirka na ɗibar mutane suna shigar da su cikin ƙungiyarsu. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ne sanar da haka a kwatar rundunar haɗin kai a yin wata ziyara da ya kai a birnin Maiduguri da ke jihar Borno a ƙarshen mako. Jami'in ya shawarci al'umma da su sanya ido a unguwanninsu domin sanin abin da ke wakana, inda kuma ya ce yana da matuƙar muhimmanci a shigar da kafafen yaɗa labarai wajen yaƙar wannan ɗabi'a ta shigar da mutane cikin ƙungiyar ta ISWAP. Jami'in ya ƙara da cewa mayaƙan Boko Haram na ci gaba da miƙa wuya bayan sun ajiye makamansu tare da yin tuba. Sama da yara 300,000 ne suka rasa rayukansu a cikin shekaru 12 da suka gabata sanadiyar ayyukan ta'addancin Boko Haram a arewa maso gabas, kamar yadda wani sabon rahoton asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya kawo. Alƙaluman na UNICEF na kwana-kwanan nan sun kuma ce sama da mutum miliyan 1 ne rikicin ya raba da mahallansu a cikin wannan lokacin.
Rahoton ya kuma ce akalla yara 500,129 waɗanda ba sa zuwa makaranta ne yanzu haka suke fama da matsalolin rashin lafiya sakamakon rikicin a arewacin Najeriya. Babban jami'in hukumar UNICEF a Najeriya, Peter Hawkins, ya ce dole dukkanin masu ruwa da tsaki su taka rawa wajen ganin an kawo ƙarshen kai hari kan ƙananan yara da gaggawa. Wasu tsoffin 'yan sanda da ke kan tsarin fensho na PenCom a Najeriya sun yi kira ga mahukunta da su cire su daga tsarin da suka ce yana cutar da su. A bisa wannan dalili, wasu daga cikin irin waɗanda 'yan sandan suka yi ritaya sai da suka yi zanga-zanga don jawo hankalin hukumomi akan bambancin da suka ce ana nuna musu wajen samun haƙoƙinsu, duk da yake sun shafa shekara da shekaru suna bautawa ƙasa. Tsoffin 'yan sandan sun ce ba a biyan su cikakken haƙƙinsu na fensho duk da shekarun da suka shafe suna aikin tsaron ƙasa. A jihar Kaduna, wasu daga cikin tsoffin 'yan sandan sun gudanar da zanga-zangar lumana inda suka je shalkwatar 'yan sandan jihar a wani mataki na nuna rashin jin daɗin su a game da yadda ake biyan sakokinsu. CSP John Madaki mai ritaya na ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka yi wannan zanga-zanga, ya kuma shaidawa BBC cewa tsarin da ake bi wajen biyan su kuɗaɗen fansho tamkar kisan mummuki ake musu a fakaice. Ya ce sun yi rubuce-rubuce kala-kala amma bata sauya zani ba. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, kafar yaɗa labaran talabijin ta Sudan ta tabbatar da yunkurin juyin mulki a ƙasar, sai dai bata bayyana ko su waye suka yunkurin kifar da gwamnatin ba. Rahotanni daga babban birnin ƙasar wato Khartoum da kuma Omdurman na cewa an baza sojoji kan titi, an kuma rufe gadojin da ke mahaɗar kogin Nilo. Jaridar AFP ta ambato majiyar gwamnati na cewa makitsan juyin mulkin sun yi ƙoƙarin ƙwace ginin gidan talabijin na ƙasar, kamar yadda jaridar Reuters ta rawaito kakakin gwamnati Muhammad Alfaki na faɗa ba da jimawa ba za a fara bincike waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulkin. Shekaru 2 da suka wuce ne aka kifar da gwamnatin tsohon shugaba Umar al-Bashir, sannan aka kafa gwamnatin riko da ta ƙunshi sojoji da fararen hula. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Ronald Koeman ya ce baya tsoron rasa matsayinsa na kocin Barcelona duk da kayan da suka sha a wasan da suka yi da Bayern Munich da ci 3-0 makon da ya gabata a gasar zakarin Turai. Tuni dai dangantakar Koeman da shugaban Barcelona Joan Laporta ta yi tsami a makonnin da suka gabata, kuma a ɓangaren sa Koeman ya ba da tabbacin cewa Laporta ya yi ƙoƙarin lalubo wanda zai maye gurbin sa a watannin baya, amma yunƙurin ya faskara, abin da ya sanya har yanzu akwai raɗe-raɗin kowane lokaci daga yanzu yana iya rasa matsayinsa. A ɓangare guda kuma, ƙungiyoyin Juventus da Atletico Madrid na daga cikin waɗanda ke son ɗaukar ɗan wasan Arsenal da Ingila Bukayo Saka mai shekara 20. Manchester United na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Ivory Coast Franck Kessie mai shekaru 24 domin maye gurbin ɗan wasan Faransa Paul Pogba mai shekara 28, wanda kwantiraginsa zai ƙare da Old Trafford a shekara ta 2022. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kuwa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Instagram da kuma YouTube, duka a Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.